أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalain TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu zan sake ba da wata fa'ida, kasancewar yan uwa suna yawan tambaya akan fa'idar da za ta ƙara girman gaba, tsawonsa da kaurinsa. To insha Allahu wannan fa'ida tana ƙara tsawo, kauri da girma, tana kuma ƙara ƙarfin azzakari ga waɗanda suke buƙatar ƙarin ƙarfi ko magance matsala ta raunin gaba. Kuma wannan fa'ida insha Allahu ba ta da wahala, mutum zai haɗa ta ya yi amfani da ita ba tare da ɓata wani lokaci ba. Abin da ake buƙata da farko, mutum zai samo abubuwa guda huɗu. Abu na farko albasa, kowa ya santa. Abu na biyu za a samo garin citta. Abu na uku za a samo garin girfa, ana samun shi a Islamic chemist, cinnamon da turanci. Sannan abu na huɗu shine za a samo zuma. Da farko za ka samo albasa guda ɗaya, za ka raba ta biyu. Bayan ka raba ta biyu, sai ka yayyanka ta ƙanana ƙanana. Sannan ka samo ruwa rabin kofi, rabin ƙaramin kofi, sai ka haɗa da wannan albasa ka jajjage ta ko ka dake ta ko kuma ka sa blender ka markaɗe ta yanda za ta yi laushi sosai. Sannan ka kawo garin citta cikin ƙaramin cokali ka zuba a kan wannan albasa. Sannan ka kawo garin girfa cikin ƙaramin cokali ka zuba a kai. Sannan ka kawo zuma ɗan ƙaramin kofi irin na buzayen nan ɗan ƙarami, sai ka kawo zuma cikinsa, sai ka zuba a kan wannan haɗi, sai ka gauraya sosai. Bayan ka gauraya, ka zuba a wani mazubi mai kyau ka ajiye, ka riƙa shan cikin babban cokali da safe ka sha cokali ɗaya, da daddare ka sha cokali ɗaya. To insha Allahu kafin ka kammala shanye wannan haɗi da kai, za ka ga gabanka yanda zai ƙara girma da tsawo da kauri, kuma za ka samu ƙarin ƙarfin gaba, kuma wannan zai magance maka matsala ta saurin kawowa. Saboda haka yan uwa da suka yi tambaya, ga wannan fa'ida sai a jarraba ta fi sabilillahi. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta a yi like idan an amfana, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a sharing, a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.